Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau na Asabar 16 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 27 ga watan Disamba, wanda ya daidai 27 ga watan Janairu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya yi Allah wadai da yawaitar kashe-kashen mutane a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau. Atiku ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X. Atiku ya ce ya kamata mahukunta su tashi tsaye domin tabbatar da tsaro a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja sun yi nasarar hallaka shugabannin 'yan bindiga uku a dajin Biyori da ke birnin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Olumuyiwa Adejobi, ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Ya ce ya bayyana hakan ne a yayin holan mutane 20 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a birnin. Ya ce nasarar ta samu ne a jiya Juma'a a wani daji da ke iyaka da Abuja da Kaduna. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta sanya hannu akan ƙudurori huɗu tare da tabbatar da su a matsayin doka ba tare da amincewar gwamnan jihar ba, Siminalayi Fubara. 'Yan majalisar sun yanke hukuncin ne a zaman da suka gudanar a ranar Juma'a. Majalisar ta ce ta zartar da hukuncin ne bisa dogaro da sashi na 100 ƙaramin sashi na 5 da ya ce ba a buƙatar amincewar gwamna wajen aiwatar da ƙudurorin da suka zama doka. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyu a wani hari da suka kai ƙauyen Ɗan Alhaji da 'Yan Daka da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Bayan hallaka mutanen biyu, 'yan bindigar sun kuma yi garkuwa da mutane 29 a ƙauyukan a yayin hare sun yi garkuwa da mutane 29 a ƙauyukan a yayin hare-hare da suka kai a ranar Talatar ta gabata. A nan ma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Lagos, Mr. Philip Ojebe, a jihar. Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da shugaban jam'iyyar ne akan hanyarsa ta zuwa Ibadan da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Alhamis. Duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin ita ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim Sada da kuni Khadija Ahmad ta nake cewa kasance lafiya.